Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda ake bypass akan waya K7. Me ake nufi da bypass Google account? Kowa dai misali ya sani wannan ita ce Tecno K7. Abin da ake nufi da bypass shine wani lokacin za ka ga tana baka matsala, suka samu suka wiping ɗinta ko ka mata restore. To bacin ka restore sai shiga wani kiwon da za a ce ba ta wucewa. Ko kuma a ce ne kana flashing kawai sai a zo aka maka aiki irin wannan waya irin K7 kamar da makamantanta, sai aka mata, bacin ka ga mata aiki sai ka ta shiga wani guri wanda baka iya cirewa ba. To mutane da yawa idan wannan abu ya faru sai suka ce a masa flashing. To insha Allah a cikin darasi shine abin da za mu koyar da ku. Me ake nufi da bypass? Yanzu ba ta gama searching din, ga mun kunna waya kamar da kuke kallo. Yau kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar kuna kallon ta. Yanzu misali gashi mun kunna ta, ta kawo. To amma kaga ta ce da ku get start ɗin misali kamar haka, zaka taba shi. Bacin ka taba zaka ce set up as new ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. To bacin ka taba, a ka'ida wannan kibi da kuke kallon ta yi dishi dishi, to in ka taba ta ita ta wuce da kai, to amma kuma ita wayar ba ta wuce da kai ba. To wannan hanyoyi zaka bi domin ka set wannan ta wuce shine abin da zan koya muku, yanda zaka cire ta da hannu ba tare da ka sa kwamfuta ba. Amma da Allah ina so idan kai bako ne a san ina ba taba ta ba, sai da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, tanda za ta da abin da ka dora za a dinga sayar da kai. Sannan in kana cin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mu tunani. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alkhairi, mu je za cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu, gashi mun kunna ta ba mu haka. To abin da zaka ka tabbatar ita wannan wayar ka sa layi a cikin ta, saboda aikin da za mu yi ina buƙatar cewa zaka kira lamba a cikin ta. To don haka ya zama wajibi ka sa layi akan wannan wayar K7, ko da matacce ne dole ka sa shi. To yanzu gashi mun sa layin mun MTN akan ta, muke so za mu yi aikin. Wani hanyoyi zaka bi idan zaka wannan aikin? Yanzu gashi mun sa layin mu, idan ka sa layin, alamun layin ya hau, zaka service ya kawo a nan gurin, shine alamun na cewa layin naka ya hau. Saboda haka yanzu layin namu ya hau. To idan zaka wannan aikin ana buƙatar waya guda biyu, amma fa ka tabbatar idan zaka wannan aikin shi wanda ya baka aikin ka tabbatar da cewa barawo ne ba, kada ka je ka aiki ka je waya ta sata, daga baya a zo ana tracking kana shiga cikin masifa. Ya zama wajibi gare ka in zaka wannan aikin mutum ya kama kwali, saboda zaka iya zuwa ka je ka aikin ka shiga riski. Saboda haka za mu yi aiki da waya guda biyu ne wajen wannan aikin. Wannan kamar da kuke kallo ita ce Infinix Smart 4. Misali za mu yi aiki da hotspot ɗinta wajen yin connecting da wannan wayar. Misali kamar da kuke kallo, za ka samu wata wayar ko kowace iri ce mai 3G network ko kuma 4G, sai ka kunna ta. Bacin ka kunna ta, wannan ita ce wayar tamu da mu connect na hotspot, sai mu cire key ɗinta kamar haka. Ka tabbatar ita ma na wayar da za ka sa hotspot ɗin nata kana da data akan layin. Wannan wayar da ka sa wannan, za mu sa layi akan nan gurin, za mu samu layi mai data mu saka shi akan nan gurin. Kada ka sa layin da ba shi data, saboda data wannan wayar da shi za ka yi aiki wajen buɗe ta wannan K7 ɗin. Saboda haka wannan ita ce Smart 4 ɗin kamar da kuke kallo, X655 kenan. To za ka buɗe menu ɗinta kamar haka. Bacin ka buɗe menu ɗinta, kun ga misali data ɗinta tana kashe kamar haka. Ka tabbatar da cewa ita ma wannan wayar taka ka buɗe data, saboda ba a so ka zo ka yi aikin babu data. Saboda haka kamar na faɗa, data cikin wannan wayar ita wannan Tecno ɗin da za mu yi aiki a cikin wancan. Da haka sai ka buɗe data sannan za ta maka connect. In baka buɗe data ba, ba ta maka ba. To za ka zo ɓangaren settings na cikin ɗaya wayar kenan, sai ka taɓa settings kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ga wani guda aka ce da kai network and internet, misali kamar da kuke kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, yanzu misali gashi ya ce da kai hotspot and tethering, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, alamuna ga wani gunda ya ce da kai wannan wifi hotspot ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to ya nuna maka cewa hotspot ɗin wannan wayar taka a kashe yake. Saboda haka sai ya kunna shi kamar haka. To misali kun ga yanzu gashi mun taɓa shi hotspot ɗin, mun buɗe shi, ya ce connected. To misali yanzu gashi mun buɗe hotspot ɗin wayar tamu. To sai ka ɗauko ita wannan K7 taka. Bacin ka ɗauko ta kamar yadda kuke kallo, kun ga daman ɗazu mun kunna ta, ta zama na gurin da take cewa get start ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa get start ɗin, sai ka taɓa set up as new, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ta ce da kai search all wifi network nan da ta gaya maka haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ka jira ta, za ta searching kamar da kuke kallo. To dama sunan wayar mu Infinix Smart 4 kamar na gaya muku ɗazu, sai mu connecting kamar haka. Bacin mun yi connecting, to ku gane cewa idan kana da security ya tambaye ka, in baka da shi kuma kawai ta wuce. To saboda haka ni yanzu na cire shi baya da security, inda security din sai sa a gaban ku. Saboda haka ya kamata a cika san password din wifi ɗinka. To bacin ka shiga, tana cikin network kamar da kake kallo, suka jira ta. To a nan gurin ka bacin ta zo nan gurin ta ce da kai verify your account, wato ta kaka tana so ka sa mata email address kenan. To abin da zaka ce kuma can baya ka koma can home kamar yadda kai da farko, kuma mun dawo gida kenan kamar da kuke kallo. Ina so ku tuna cewa wannan wayar da muke aiki akan ta K7 ce, saboda haka da K7 da K8 da aiki da ake musu. Bacin ka dawo home kamar haka, ga wani guda aka ce da kai emergency, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba kamar emergency, ga wani guda aka ce da kai emergency information, sai ka double click akan sa sau biyu.
Ka taba shi sau biyu. Bacin ka taba, ga dan wani dan fensir kuna kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, ta ce da kai wani emergency information, suka ce ta continue kamar haka. Bacin ka taba, akwai info, akwai contact. To nan wanda ce da kai contact ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, a nan ta tambaye ka, ta ce da kai add contact, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ta ce da kai allow contact to access this device location, suka ce ita allow kamar haka. Sai ka sake cewa ita allow, ka sake cewa ita allow, ka sake cewa ita sau huɗu kenan. Bacin ka taba, to za ta nuna maka lambobin da suke cikin wannan layin da ka sa kenan. Wannan layin da ka sa a cikin wayar, za ta tambaye ka lambobin a ciki. To a nan gurin kowane ɗan layi ne suka taba shi. Misali, ga wani gu an ce an bana, suka taba kamar haka. Kowane ɗan layi ne suka taba shi. Idan ka taba, suka jira, suka sake taba wannan add contact din again, ka sake taba kamar haka. Suka sake taba abba na din kamar haka. Misali, ba fa sai lalle abba na din ba, kowace ɗan lamba ka samu a cikin contact din zaka iya tabawa. Bacin ka taba, ga ita lamba ta zo nan gurin kenan, suka taba ta kamar haka. Bacin ka taba, to ga wani dan ɗigo guda uku na kallon sa tsaye, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, gurin ta da kai share ɗin nan, gurin ta da kai share, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ga wani guda ce da kai wannan SMS ɗin kana kallon sa nan, gurin ta ce kai SMS wajen tura sako kenan. SMS ba MMS ba, SMS na farko shi zaka taba kamar haka. To bacin ka taba, ta ce da kai allow message to access photos, media and files on your device, suka ce ta allow ɗin kamar haka. Bacin ka taba, to a nan guda ce da kai type name or number. To a nan gurin suka taba 111 guda huɗu, nan gurin suka sa 111 guda huɗu, kana kallo, kun gani ko? To bacin ka sa 11, suka saka ƙasa a hankali, suka goge wannan rubutun, suka sa youtube.com. Misali, a nan gurin suka sa youtube.com, YouTube misali, kuna kallo ko? Suka sa .com. Idan ka taba, za ka ga baka space. To suka share space din, suka sa com din kamar da kuke kallo. Ka sa youtube.com kamar yadda na sa, kada ka ba da space, saboda in kana rubutun zai baka space. To ba ma so ka ake space din. Suka taba wannan kibiyar. Da ka taba kibiyar, za ga youtube.com ya fito kore, suka taba shi kamar haka da sauri kafin ya bace. To in ka taba, ita wayar ta ka ta searching, ta buɗe maka kamar da kuke kallo. Bacin ta taba, za ta yi searching, ta ce da kai open with Chrome da PHX browser, suka ce ta Chrome din, ka taba Chrome kamar haka. To ta tambaye kai, ka ce ta always ɗin nan kamar haka, ka taba always. Bacin ka taba, suka ce accept and continue, suka taba kamar haka. Bacin ka taba, za da searching kamar da kuke kallo. Ta sake tambaye ka a karo na biyu, suka sake cewa ita accept and continue, ka sake taba kamar haka. Ta ce da kai save data and browser faster, ta ce da kai data saver is on, suka ce next kamar haka, ka taba. Ta ce da kai sign into Chrome, suka taba no thanks kamar haka inda kuke kallo. To idan ka jira, ita wayar taka za ta ɗauke ta kai ka cikin YouTube kenan. Wannan shine YouTube da ta kama cikin wayar. To mu yanzu ba YouTube muke so za mu shiga ba, sai ka zo gun da aka ce da kai http youtube.com ɗin nan, wannan gun daga sama kenan inda aka yi searching kenan, sai ka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba nan gun, sai ka rubuta download, misali download kamar da kuke kallo, download kuna kallo ko? Sai ka sa Quick Shortcut Maker kamar yadda kuke kallo, sai zan rubuta kamar haka Quick Shortcut. To gashi ma ta rubuta maka Quick Shortcut Maker kamar yadda kuke kallo, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ita wata kare searching kamar yadda kuke kallo. To suka sako a hankali, za ga Quick Shortcut Maker din yana da yawa. To wannan mai APKPure ɗin nan, gashi an sa maka apkpure.com, shine asalin mai kyan, suka taba shi kamar haka. To bacin ka taba, ta tambaye ka, suka ce ita wannan download APK ɗin nan kamar haka, suka taba. Idan ka taba, ita wata ka ta searching kamar da ke kallo, suka jira ta, suka sauka kasa a hankali. Ta ce da kai download APK 2.20 wannan megabyte kenan, suka taba kamar haka. Bacin ka taba, to za ta tambaye ka, ta ce da kai Google needs storage access to download file, suka ce ta update kamar haka, update permission, suka taba allow kamar da ta tambaye ka. Ta ce da kai this type of can harm your device, suka ce ta okay, ƙarya take, suka ce ta okay, suka jira ta downloading kamar yadda kuke kallo. Yanzu gashi tana downloading, ta ce da mu Quick Shortcut Maker complete, suka taba open kamar haka. Bacin ka taba open, ta tambaye ka, ta ce da kai for security your phone is set to block installation of application obtained from unknown source. Misali, ta tambaye ka, sai ka taba wani gunda aka ce da kai settings ɗin nan kamar haka. Bacin ka taba, ita wayar taka ta searching kamar da kake kallo. To ga wani guda aka ce da kai unknown source ɗin nan, sai kunna shi kamar haka. Bacin ka kunna shi, ta tambaye ka, kace da shi okay, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, sai ka danna alamar back, ka dawo baya kamar haka. To abin da aka sake mata a nan gurin, ga wata kibiya ta kalli sama, sai ka taba ta kamar haka. Bacin ka taba, ga wanda ta ce da kai download ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, to ga Quick Shortcut Maker din ta fito a nan gurin, sai ka taba ta kamar haka. To kaga sai ka ce ta install kamar inda kake kallo, sai ka taba kamar haka, sai ka jira ta kamar inda kake kallo. To yanzu alhamdulillah rabbi alamina, Application mana quick ya gama shiga, sai ka taba open kamar haka, ka taba shi ka buɗe shi kamar haka. Bacin ya buɗe maka wannan gurin ce da kai input keyword to filter, sai ka taba shi kamar haka. A nan gurin sai ka rubuta OOVE, kuna kallo ko OOBE kuna kallon sa ko na rubuta shi kamar da kuke kallo a nan gurin, sai ka taba kalmar done kamar haka. Bacin ka taba, to ga OOB ɗin ya fito guda biyu, sai ka taba wannan na farko din kamar haka. Bacin ka taba, to ka kula zai tarwatse da yawa wajen sama da gida 10. To wannan na biyun shi zaka taba kamar haka. Bacin ka taba shi, ga wanda ce da kai try ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Kana tabawa a nan ya tambaye ka ce da kai choose the country, misali ka zaɓi ƙasa da kake ciki kenan, sai ka sauka ƙasa a hankali. To ni dan Najeriya ne, zan zaɓi ƙasar Najeriya kamar da kuke kallo. Ni dan Najeriya ne, saboda haka in kai dan Najeriya ne ko dan Kamar ko dan Chad ko dan wani guri, sai ka taba ƙasar ka. Saboda haka ni dan Najeriya ne, zan zaɓi Najeriya, sai in taɓa ta kamar haka. Basu na taɓa, ga wata kibiya a nan gurin, sai in taɓa wannan kibiyar kamar da kuke kallo. Basu na taɓa, sai sake taɓa kibiyar again, karo na biyu kenan. Basu na taɓa, sai sake tambayar ta ce da ni disclaimer ɗin nan, sai in taɓa sake kibiyar kamar haka. To sai ka sake taɓa kibiyar again dai. To za ta searching kamar da ke kallo ita wayar taka, suka bata gama searching ɗin. Bacin ta gama, kaga ta da kai nan gurin, sai ka ɗan jira ta. Tana kaka nan gurin yawa. To kaga bacin ka jira, za ta dafuri kamar da kuke kallo. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, wayar mu ta buɗe ta dafuri. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka buɗe Tecno K7 daga cikin Google account. Ina sake jama'a kunne cewa wannan aikin kada ka yi shi sai mutum ya zama da kwali ko kuma ka tabbatar da cewa mutum wayar tasa ce, saboda in ka je kai aikin, idan ka je kai shi a riski, zaka iya shiga cikin bala'i, ka zo kana jaza kanka masifa. Saboda haka wannan aikin ana sa ₦1,000. Idan ka yi bisa adalcin ka iya caza mutum 500 ko 700. To amma 1,000 ake yin aikin. Ina fatan bidiyon ya maka daɗi. Dan Allah, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan channel na bata bata ba sai yau, da Allah ina so ka danna ma alama subscribe, sannan ka danna ma alama ƙaura, ka zaɓi kama all, ta yadda za a ci duk abin da ɗora za a dinga sanar da kai. Sannan idan kana son samun shirye-shirye irin waɗannan, ga wani playlist zai fito an ce da kai ga sabbin videos ina a nan, ka shiga wannan playlist din, dukkan bidiyo masu amfani irin wannan suna ciki, ka shiga ka kalle su ɗaya bayan ɗaya. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ka manta da share din bidiyon zuwa ga social network, WhatsApp ko Facebook. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na kuma Muhammad Sabi Yaqub. Saboda haka ga playlist din zai fito, sai kalle shi.